Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk musulmi zuciyarsa tana daɗi, yana jin farin ciki, yana jin annashuwa, yana jin nutsuwa, yana jin walwala, yana jin annuri in an ce Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah alaihi salam.
Wa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa, da saninsa ko ba da saninsa ba, duk abin da ya taɓa ko kuma ya fito daga cikin shi, to ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. In ana maganar manzon Allah ba a son ka kawo mana hankalinka, kuma iliminka ba zai yi amfani ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama barira ta sha fitsarinsa. To kaga in ka ce za ka kawo maganar ilimi ba zai yi aiki ba. Don fadalat ne, najasa ce, ƙazanta ce in ana maganar science. Kun gane maganar? In ana maganar kimiyya fitsari ƙazanta ne. To amma in ana maganar manzon Allah ka ajiye kimiyya ba za ta yi aiki ba. An gane? Sannan ana maganar fassar ilimin ka, to ai ba za ka iya fassara ba, ba ka iya ba tukun. In dai ana maganar manzon Allah baka da ilimi, ka yi haƙuri kawai, baka da wani digiri da wani professor da wani. Maganar manzon Allah ake. Kuma shi manzon Allah ba wanda ya san shi sai masu ƙaunar shi. To su kuma masu ƙaunar shi, in dai ya tabbata wani abu ya taɓa cikin shi, to wannan abin ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Ka gane maganar da ke? In ka ga ka gane to ƙaunarka da manzon Allah ce ta ɗan ƙaru. In kuma ka ga baka gane ba to ƙaunar ce ta ragu.
Da sauranka.
Sai kai ta istighfari, wata ran zaka gane. Na'am. Shikenan.
Shi yasa an aka ce takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi kowa, wallahi yau kai in ka san wane ne Muhammadu, kai da kanka zaka ce takalmi ƙarƙashin takalmin kuran ma ya fi kai da ummanka da babanka da zuriyanka duka. Kai zaka faɗi, ba ma kana jiran wani ya gaya maka ba. To amma wannan kada ku bari ya ba ku mamaki, saboda ba taba yin wani halitta kamar Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi, ba taba yi ba. Isa dole an ringa jayayya haka cikinsa har tashin kiyama, domin wani mai girma ne wanda ba iya a san iyakan shi, kuma babu wanda ya fahimce shi ya kare, sannan babu wanda ya san matsayin Annabi Muhammad sai Allah. Kamar yadda kuka san ba wanda ya san ainihin matsayin Allah sai Annabi Muhammad, to aka ne ba wanda ya san ainihin matsayin Annabi Muhammad ya kare sai Allah. Duk abin da kuka ga mun sani dukan da kowa ke faɗi, da mawaka ke faɗi, da masu yabo ke faɗi, duka cikin 100 ba samu 1% ba, sannan har tashi kiyama ba za a samu ba. Cikin 100 wallahi ba samu 1% ba cikin yabonsa. Ba iya an kai shi. Shi yasa mai mawaki ya ce kai an halicce ka kamar yadda kake son aka halicce ka, don ya za ka yi ka siffanta shi? Shi yasa ba samu ainihin siffar shi 1% ba, ba 99% yana ɓoye, 1% ma ba samu ba, kuma ba za a samu ba har tashin kiyama.